Rundunar sojojin sama ta Najeriya ta bayar da tabbacin cewa za ta tallafa ma sojojin da suka ajiye aiki. Ma'aikatan zauren majalisar dokoki ta jihar Kano sun yaba ma kakakin zauren majalisar dokokin. 'Yan sa kai da dama ne suke amsa horo a sansanin horar da jami'an tsaro a birnin Kebbi. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai. Babban hafsan sojojin sama na Najeriya, Air Marshal Sunday Kelvin Aneke, shine ya bayyana cewa sojojin da suka yi fafata kuma suka ajiye aiki, wannan rundunar tasu za ta tallafa musu kuma gami da tallafa ma iyalansu baki ɗaya. Ya bayyana haka ne a wani taron masu ruwa da tsaki da ya gudana a jihar Bauchi, inda yake bayar da tabbacin cewa 'yan mazan jiyan sun tabbasin cancanta a yi musu haka. Ga wakilinmu ɗauke da ci gaban labarin.
Ganawan shugaban hafsan sojin saman da tsoffin sojojin saman da suka yi ritaya wani fage ne da ke ba da dama wa tsoffin sojojin da suka bar aiki da su sake musanyen ilimi da kuma ƙwarewa da waɗanda suke aiki a yanzu, da samun ilimi kai tsaye na halin da aikin yake ciki a yanzu haka.
An yi bayanai na daɗi wadda ke wannan ya nuna mana yau kamar muna cikin wannan aiki ne, saboda abubuwan da aka ce za a mana, an girmama mu, an martaba mu, muna godiya.
Babu shakka yana ƙara mana tunanin cewa mu kullum muna tare da Air Force. Kuma mun gode wa Allah, mun gode wa Chief of Air Staff da ya samu daman bujiro da wannan program ɗin.
Shugaban hafsan hafsoshin sojin saman, Air Marshal Sunday Kelvin Aneke, wanda aka wakilce shi, ya ce wannan ganawa da tsoffin sojojin da suka bar aikin zai ba da dama wa rundunar sojin sama na sanin irin matsalolinsu da kuma samun ilimi daga irin ƙwarewa da suke da shi.
Sai ya zamanto mahaifinsa shi ma tsohon soja ne wadda mun yi aiki da shi, saboda haka baya wasa da al'ummarmu. So yau mun yi godiya ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya taimaki Nigerian Air Force, Allah Ubangiji ya taimake shi, Allah Ubangiji ya gama aikin nan lafiya.
A yayin wannan ganawa an kuma ba da ilimi akan harkar kiwon lafiya, musamman ciwon suga, da kuma ilimi game da yadda za su gudanar da rayuwarsu bayan barin aikin, da yadda za su kuma ci gaba da ba da gudunmawansu a matsayinsu na tsoffin sojoji ga harkar tsaron ƙasa da sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Mu'az Hassan.
Haƙƙin jami'an tsaro ne a kare su kare rayuka gami da dukiyoyin al'umma tare da kawar da dukkanin waɗanda ake sa ran cewa za su cutar da al'umma su sanya musu idanu. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da aka gudanar kuma aka tattauna a bataliya ta 171 da take garin Daura a lokacin da ake gudanar da wasanni na sojoji. Wakilin namu na da ci gaban labarin.
Bikin wasan, wanda aka yi wa laƙabi da West Africa Social Activities a Turance, rundunar sojin ƙasa ta Bataliya ta 171 da ke Daura ta shirya da nufin ƙara danƙon zumunci da haɗin kai tsakanin sojoji da al'ummomin da ke maƙwabtaka da su. Bikin wasan na bana ya haɗa da nune-nunen kalolin abinci na mabambanta manyan yarukan ƙasar nan da kuma raye-rayen al'adun al'ummomin Najeriya, wanda Mai Martaba Sarkin Daura ya jagoranci manyan baƙi da suka halarta. Wakilin kwamandan Birged ta 17 da ke Katsina da kuma babban jami'i a Bataliya ta 171 da ke Daura sun bayyana muhimmancin wannan bikin wasa a wani ɓangare na inganta tsaro, inda suka yi kira ga al'ummomi da su tallafa wa jami'an soji wajen inganta tsaro a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya.
Ni gaskiya ina son su ba da goyon baya ne saboda abubuwan da ke faru nan, ko me da suka gan da bai dace ba su kawo kara.
Bikin wasan ya gudana ta hanyar nuna al'adu da raye-raye da kuma jan igiya tsakanin matan sojoji da mata masu yi wa ƙasa hidima, abin da ya jawo hankalin masu kallo.
Waɗanda suka yi ƙwazo a kowane aji na wasan an baiwa waɗanda suka zo na farko zuwa na uku a ɓangarori daban-daban kyautuka da nufin ƙarfafa musu gwiwa. Hussein Suleiman a labaran NTA.
Rundunar sojojin sama da ke garin Bauchi ta gudanar da taro na bukukuwan al'adu na shekara-shekara da suke gudanarwa, tare da bayar da tabbacin cewa za su ci gaba da tallafa ma ɗaukakin sojoji da sauran makamantansu a hidda su a bisa halin da suke ciki. Wakilinmu Mu'aza Hassan na da ci gaban labarin.
Aiki a kodayaushe tuƙuru ba tare da ɗan watayawa ba, suka ce yakan iya maida mutum ya zamo wani iri. Bisa wannan karin magana ne ya sanya Rundunar Sojin Najeriya ta maida wannan wasa na al'ada ɓangaren aikace-aikacenta a kowane shekara. Wannan biki na al'ada wani dama ne ga jami'an rundunar sojin da su ɗan kauce kaɗan daga aikace-aikace na al'ada na tsauri na harkar soja kamar yadda aka san su da shi, domin watayawa da iyalansu da kuma al'umma fararen hula da suke zaune da su, kana da yin godiya wa Allah saboda kammala shekara ta 2025 cikin nasara.
We see they've released the military working dog, and the military working dogs have effect arrest. We are going to see the police.
Women and Team Hour. Talk of Shigese. Let's go.
Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad, wanda mai tallafa masa na musamman akan harkar tsaro Suleiman Jibrin ya wakilce shi, ya yaba da ƙoƙarin sojin saman Najeriya wajen tabbatar da zaman lafiya a jihar Bauchi da ma Najeriya baki ɗaya.
Take it down. Let's take it down. Let's take it down. Kai.
Ƙarshen rahoton kenan, Mu'az Hassan.
Domin samar da tsaro a jihar Kebbi, gwamnatin jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris sun horar da ko suna horar da wasu 'yan sa kai da yanzu haka suna nan suna amsa horo tare da sauran makamantansu yadda za a inganta tsaro a faɗin jihar Kebbi baki ɗaya. Wakilinmu da ya ziyarci gurin ya yi mana duba, ya haɗa mana rahoto na musamman akan haka. Abdul Muhammad Bawa, inda yake ƙara tabbatar da cewa gwamnatin jihar Kebbi ta yi kyakkyawan tsari na ganin cewa jihar Kebbi ta samu tsaro kamar yadda ya kamata da ma ƙasa baki ɗaya. Ga wakilin namu ɗauke da ci gaban labarin.
Jami'an 500 da ke karɓar horo su ne rukuni na farko cikin mutane 3,000 na 'yan banga da za su yi wannan horon. An tsara shirin ne domin baiwa 'yan banga dabarun tsaro na zamani da za su inganta tattara bayanan sirri a cikin al'umma da kuma sauran ɗaukar mataki kan barazanar tsaro. Fannonin horon sun haɗa da tattara bayanan sirri, amfani da makamai, aikin 'yan sanda na cikin al'umma wato community policing da atisaye. Dukkansu an tanadar da su ne domin bunƙasa ƙwarewa da kuma haɗin kai yadda ya kamata da hukumomin tsaro na gwamnati.
Mun samu sahalewa daga gwamnatin tarayya domin mun horas da 'yan banga don su kama ma jami'an tsaronmu aiki kamar yadda ya kamata.
Ya shahi tsaro, za mu ci gaba da bashe shi a matsayinmu na gwamnati. Kuma muna tabbata muku cewa abinda duk za a baku na wata-wata, yadda duk ake biyan albashi na ma'aikata, haka za a biya ku kai tsaye.
Ana gudanar da horon ne ta hanyoyin ƙwararru daga Hukumar 'Yan Sanda ta Najeriya, Hukumar Farin Kaya da Hukumar Civil Defense domin tabbatar da cewa ana horar da 'yan banga bisa ƙa'idojin tsaro da ingantattun hanyoyin aiki da aka amince da su.
A ƙarshen shirin ana sa ran za a tura waɗanda suka kammala horon zuwa ƙananan hukumominsu daban-daban. Daga Birnin Kebbi, Abdul Muhammad Bawa, labarun NTA.
Gwamnatin jihar Katsina za ta gina wasu gidaje a ƙananan hukumomin Kankiya da ƙaramar hukumar mulki ta Charanchi, dukansu a jihar Katsina. Za ta gina gidajen da suka kai guda 3,750 ne a waɗannan ƙananan hukumomi domin a inganta kasuwanci a jihar baki ɗaya. Wannan na zuwa ne a bisa yarjejeniya tsakanin gwamnatin jihar Katsina da sauran masu ruwa da tsaki akan hakan. Wakilinmu Awal Halluru na da ci gaban labaran.
Wannan yarjejeniyar haɗin gwiwa ta ƙunshi gina rukunin gidaje 3,750 a yankunan Kankiya da Raɗa, rukunin gidaje 2,500 a Kankiya, sai rukunin gidaje 1,250 a Raɗa, ƙarƙashin wani sabon tsarin kula da gidaje da noma wanda darajarsa ta kai kimanin naira biliyan 155. Gwamnatin jihar ta riga ta ware fili don aikin, kuma za ta gano matasa marasa aikin yi da gidaje masu ƙarancin kuɗi a matsayin waɗanda za su amfana. Kowane gida zai samu cikakken gida da aka kammala kuma aka sanya kayan aiki da horar da dabarun noma na zamani, game da sa ido kan gonaki na tsarin zamani wato digital, da kuma samun damar shiga kasuwannin duniya don amfanin gonarsu. Ana sa ran waɗanda za su amfana za su sami har zuwa naira 200,000 a kowane wata, tare da tanadin da ake buƙata tsakanin naira 50,000 zuwa 70,000 da rage farashin masu zuba jari a hankali. A cikin shekaru 3 zuwa 5, gidaje da gonakin za su zama ƙaddarorinsu na kansu. Haɗin gwiwar na nuna babban ci gaba wajen magance ƙarancin gidaje da samar da ayyukan yi da kuma haɓaka samar da abinci a jihar Katsina. Awwal Hallaru, labarin NTA.
To a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen sako.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki.
To kada a shafa, labarai da rahotannin suna zuwa muku ne sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. Ma'aikatan zauren majalisar dokoki ta jihar Kano sun yaba ma kakakin zauren majalisar dokokin na jihar Kano, Jibrin Ismaila Falgore, a bisa namijin ƙoƙari da yake yi gami da tallafa musu ba dare ba rana. Wakilinmu ta zauren majalisar, Samir Hamisu Shira, na da ci gaban labarin.
Ta kasance kamar kowace rana ta aiki a Majalisar Dokokin Jihar Kano, a inda ma'aikata ke hanzartawa zuwa wuraren aikinsu domin gudanar da shirin zaman majalisar da kuma sauran ayyukan Majalisar Dokokin Jihar Kano. Sai dai kuma sun ba wa shugaban majalisar Jibril Ismail Falgore mamaki a lokacin da suka yi wani gangami domin yi masa godiya ta ƙoƙarin ƙarin albashi da gwamnatin jiha ta yi musu.
Ga ma'aikatan majalisar, wannan rana ce ta farin ciki, inda suka bayyana cewar hakan zai ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Shekaru 10 muna neman wannan tsarin albashi, amma Allah bai tabbatar da shi ba sai a wannan lokaci. Shi yasa ma'aikata ga cewa sun taru domin su nuna farin cikin su kuma su nuna godiyarsu ga shi Right Honorable Speaker.
Yayin da yake gabatar da jawabinsa, shugaban Majalisar Dokokin Jihar Kano, Jibril Ismail Falgore, ya bayyana cewar wannan mataki ya zama dole bisa la'akari da muhimmiyar rawar da ma'aikata ke takawa a matsayin ginshiƙin dimokuraɗiyya. Ya jaddada cewa inganta walwalarsu na daga cikin manyan manufofin jagorancin majalisar, da sanar da shirye-shiryen taron ƙara musu ilimi domin ƙarfafa ingancin aikinsu a sassan majalisar. Ƙungiyar ma'aikatan Majalisar Dokokin Jihar Kano na da ma'aikata kusan 300. Daga Majalisar Dokokin Jiha, Samira Hamisu Shira.
Musamman na jam'iyyar APC tare da uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Aisha Buhari sun goya ma gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda baya domin ya yi tazarce a shekara ta 2027. Wakilin namu Hussaini Suleiman na da ci gaban labarin.
Wanda ya tashi tsaye daga hannu da wannan kudiri domin kyamara ta ɗauka.
Taron, wanda ya haɗa masu ruwa da tsaki da suka haɗa da shugaban Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina Nasiru Yahaya, ya lissafo ire-iren ci gaba da aka samu a gwamnatin Dikko Radda a tsawon shekaru 2.5 da suka bunƙasa walwala da tattalin arzikin jihar Katsina.
Kowa ya amince duk wannan shine sako. Ba mu da wani ɗan takara, ba mu da wata jam'iyya a ƙaramar hukumar Daura ko Daura zan ko masarauta illa jam'iyyar APC, kuma duk wani da zami.
Jawabinsa, kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jiha Adnan Nahabu da sauran jigajigan jam'iyyar APC sun haskaka ci gaban da aka samu a ɓangarorin ilimi da lafiya da ayyukan gona da gine-gine da sauransu, wanda hakan suke kallo a matsayin tagomashi da zai ƙara bawa gwamna Dikko Umar Radda ya ɗora a karo na biyu.
Shi ne gwamna na farko da ya sakar ma local government mara ta yi fitsari a jihar Katsina. Mai girma gwamna, yanzu kuɗin da aka turo daga Abuja ka cokan haka yake tura ƙananan hukumomi su zuwa jama'a aiki.
Mu jama'a ƙaramar hukumar Daura muna goyon bayan Dr. Umar Dikko Radda a matsayin shi na gwamna da kuma ya yi second term insha Allah.
Yanayin yadda shi mai girma gwamna ya riƙe mu kuma yake aiki a ƙasar Daura ba ji ba gani.
A saƙonta na karta kwana a wurin taron ta wayar mataimakiya ta musamman kuma zinariyar ƙasar Hausa Hajiya Ambar Wali, mai ɗakin marigayi tsohon shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari, ta ce ta goyi bayan gwamna Radda ya sake mulki a karo na biyu duba da irin ci gaban al'umma da yake gudanarwa. Hussaini Suleiman a labaran NTA.
Ƙungiyar shugabannin matasan Arewa ta jaddada goyon bayanta ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu mai ci yanzu yanda zai gudanar da tazarce a shekara ta 2027, tare da bayar da tabbacin cewa ita wannan ƙungiyar matasan ita ce za ta sai mishi fam ɗin da zai yi takara. Wannan na zuwa ne bayan kammala wani taron da ya gudana a babban birnin tarayya Abuja. Ga wakilinmu ɗauke da ci gaban labarin.
Taron ya tattaro shugabannin matasa daga arewacin wannan ƙasa ba tare da la'akari da bambancin addini ko ƙabila ba. Manufa shine domin jaddada goyon bayansu ga sake takarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, a cewar waɗannan matasa, ya gudanar da ayyukan ci gaban wannan ƙasa a ɓangaren ilimi, kiwon lafiya, aikin gona, samar da hanyoyi da sauran ɓangarorin ci gaban al'umma. Wannan ya sanya ƙungiyar ta tattara kuɗi naira miliyan 200 domin sayan fom ɗin takara ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Mun kaddamar za mu supporting shugaban kasa, kuma tsakaninmu mun tara ƙarƙashin BOT namu da sauran jagororinmu na arewa da matasanmu. Yau mun aje miliyon 200. Duk lokacin da national chairman da party suka ce za a yi, mu ma za mu fito mu yi. In ma 200n bai kai ba, za mu bi su manyan mu za a cika mana. Za mu saya arewacin Najeriya, mu za mu saya ma Tinubu ticket ya dawo.
A haka ne shine siyasan, kuma haka ya fi.
Mu bara wa shi ma President Tinubu baya ya yi lokacinsa, Allah ya sake kuma ya kawo mana wani dan arewa da zai yi. Najeriya kenan, karba karba ne. Muna kallo yadda abin da ake kenan, kuma sai a ce yanzu ne tsarin zai canza. Wannan siyasa ne. Mu kuma a arewacin Najeriya mafi mana kyau kenan.
'Yan uwan juna, idan lokacinmu ya zo su taimake mu, in lokacinsu ya zo mu taimake su. Wannan haka ne. Kuma batun maganar kishin arewa, mu 'yan arewa ne, kuma muna kallo lalle Bola Ahmed Tinubu ya yi rawan gani sosai a arewa a wannan gwamnati, kuma muna fatan cewa idan ya sake komawa na biyu, da izinin Allah zai sake ɗorawa ninkin ba ninkin.
Umar Tanko Yakasai shine babban daraktan ƙungiyar masu nuna goyon bayansu ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Mu tabbatar cewa mun ba da gudunmuwa, shugabanci ya zauna a kudu na shekara 8 kamar yadda muka shekara 8, kuma wannan shugabancin ya kasance a ƙarƙashin President Bola Ahmed Tinubu. Yadda Buhari ya shekara 8, shi ma Tinubu ba a canza ba. Mu ma muna so Tinubu ya shekara 8 ba tare da an canza ba. Mu wannan shine goyon bayan mu.
A lokacin wannan taro an karrama jakadu masu yada manufofin Renewed Hope Agenda na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan.
To daga wannan ƙungiya ta cigaban matasan arewacin Najeriya da ta ɗauki alkawarin cewa za ta sai ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu fom domin ya yi takara a shekara ta 2027, sai kuma labarin wasanni.
Bayan kammala wasan zagaye na 18 na gasar Premier na jihar Katsina, ƙungiyar KKT Strikers na ci gaba da zama saman teburin gasar da maki 41, Gawa Professional na matsayi na biyu da maki 39, Eyimba FC na matsayi na uku da maki 33, yayin da Kofar Kaura United ke matsayi na huɗu da maki 31. A halin yanzu dai Wigan FC, Saulawa Strikers, SSB da Ranchers Bees da ke ƙasan teburin gasar na ƙara fafutukar ƙara ƙwazo domin gujewa ficewa daga gasar. A wasannin zagaye na 23 na gasar ƙwallon ƙafa ƙwararrun Najeriya kuwa, Ikorodu City za ta karɓi bakuncin Shooting Stars, Bendel Insurance za ta kara da Barau FC, Warri Wolves za ta fafata da Remo Stars, yayin da ƙungiyar Kun Khalifa za ta kara da Kwara United. A gasar zakarun nahiyar Turai da zai gudana a daren yau kuwa, ƙungiyar Arsenal za ta karɓi bakuncin Kairat Almaty, Manchester City za ta fafata da ƙungiyar Galatasaray a filin wasanta na Etihad, Liverpool za ta kara da Qarabag a filin wasanta na Anfield, yayin da ƙungiyar Paris Saint-Germain za ta fafata da ƙungiyar Newcastle da ke ƙasar Ingila. A wani ɓangaren wasannin kuwa, Cody Brundage ya bayyana farin cikinsa bayan bajintar da ya nuna a fafatawarsa da ya gudana da Carl Roston ɗan ƙasar Australia a gasar UFC na 325.
Muna ɗauke da labaran ƙasashen ƙetare tare da wakilinmu Farida Abba. Farida Abba, idan kin shirya, gare ki.
Madalla Shehu Abubakar, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Farida Abba zan gabatar. Shugabannin ƙasashen Turai sun gudanar da wani taro a ƙasar Jamus domin tattauna batun samar da makamashi, tsaro da kuma haɗin kan yanki. Wannan da sauran wasu labaran za su zo muku tare da Ahmad Umar Kudan.
Shugaba Friedrich Merz ne ya karɓi bakuncin taron kolin a birnin Hamburg kwanaki kaɗan bayan da shugaba Donald Trump ya janye barazanarsa ta amfani da ƙarfin tuwo wajen ƙwace yankin Greenland da kuma sanya haraji ga ƙawayen NATO na Turai. Shugaba Trump ya bayyana cewa ya cimma matsaya mai kyau da shugaban NATO Mark Rutte, ko da yake ba a fayyace bayani akan matsayar da suka cimma ba. Wannan ya haifar da annashuwa da kuma fargaba a tsakanin gwamnatin ƙasashen Turai, yayin da fargabar tsaro a yankin Arctic ke ci gaba da ƙaruwa a faɗin ƙasashen Turai. Jami'ai sun bayyana cewa tsaro a can nesa na arewa ya zama babban abin mayar da hankali yayin da membobin NATO ke nazarin abubuwan da ya kamata su sanya a gaba wajen tsaro a daidai lokacin da ake fuskantar rashin tabbas da takun saƙa a yankunan Arctic da kudancin tekun Atlantic.
Idan mun leƙa ƙasashen Afirka kuwa, shirin makamashin SURREF na ƙasar Ghana ya tallafa wajen kammala ayyuka guda bakwai tare da ƙarin masu zuba jari na dala miliyan 5 a fannin makamashi da ake kan nazari a kai a halin yanzu. Waɗannan ayyuka sun samar da tanajin makamashi na shekara-shekara da ya kai sama da megawati 7,700, sannan an samar da ƙarfin makamashi mai sabuntawa na kimanin megawati 8 tare da rage fitar da hayaƙi mai gurɓata muhalli da kusan tan 139,000 na iskar carbon dioxide a kowace shekara. Baya ga nasarorin kiyaye muhalli, shirin SUNREF ya kuma ƙarfafa ɓangaren kuɗi na ƙasar Ghana. Bankuna da ke da haɗin gwiwa, wato CalBank da GCB, an ba su ƙwarewa da kayan aiki don tantancewa da kuma ɗaukar nauyin ayyukan makamashi mai sabuntawa domin tabbatar da ba da rance don ayyukan ya ci gaba ko da an kammala shirin. Girki na zamani na da matuƙar muhimmanci ga ci gaban Ghana mai ɗorewa. Yana rage matsin lamba ga gandun daji, yana taimakawa wajen kiyaye iskar carbon, sannan mafi mahimmanci yana kare lafiyar gidaje, musamman mata da yara. Babban sakatariyar hukumar makamashi ta bayyana cewa shirin SURREF ya nuna cewa tallafin kuɗi ga yanayi na iya yin aiki yadda ya kamata idan aka tsara shi da kyau. Ko da yake an rufe shirin a hukumance, akwai kusan ayyuka biyar da ake kan shiryawa waɗanda kuɗinsu ya kai kusan dala miliyan 5.5. Akwai bankuna guda biyu da za su kasance suna duba waɗannan ayyuka. Jami'an hukumar makamashi da abokan haɗin gwiwar SURREF a Ghana sun ziyarci inda aka kafa na'urorin hasken rana a ginin Omanet Zero da ke yankin filin saukan jiragen sama. Sun zagaya wurin wanda ke da rumbun ajiye motoci masu amfani da hasken rana da kuma wuraren cajin motoci masu amfani da wutar lantarki don bunƙasa sufurin zamani a Ghana. Ƙarshen rahoton kenan.
To jama'a masu kallo, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan. Shehu Abubakar, gare ka.
To a gaida Farida Abba, sai kuma labaranmu na hasashen yanayi. To duka duka abin da ya sauwa kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ga mu tare da wasu sababbin labaran da za su zo muku daga sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Ni Shehu Abubakar nake addu'ar Allah ya mana arzikin mu kwana lafiya.